Ana zaluntar al'ummar jihar Zamfara, cewar tsohon gwamna Bello Matawalle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tsohon gwamnan jihar Zamfara wanda aka kada shi zaɓe a shekarar nan da ta gabata ya ce ana zaluntar al'ummar jihar Zamfara sakamakon wani yunƙuri da ya ga gwamna mai ci na yanzu, wato Dauda Lawal Dare, yana yi, yana cewa bai kamata ana tafiyar da mulki haka ba sakamakon gurɓacewar tattalin arziki da kuma yadda tsaro yake wakana. Shi dai gwamna Matawalle Maradun yana zargin gwamnan Zamfara na yanzu, wato Dauda Lawal Dare, sakamakon yana yin yawo a ƙasashen waje ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma a ce yana yawo da yana kashe kuɗin jiha, yana almubazzaranci da dukiyar al'umma sakamakon wani total da suka yi ƙiyasin ya kashe biliyoyin kuɗaɗe sakamakon tafiye-tafiye da yake yi, kuma alhalin ba wani ci gaba yake kawo jihar tasa ta jihar Zamfara ba. Tsohon gwamnan da yana zarginsa da almundahana sosai, sai dai shi kuma shi ma a tasa ɓangaren shi Dauda Lawal Dare ya ce gwamna Bello Matawallen Maradun bai tsinana wa jihar komai ba sakamakon abubuwan da ya zo ya tarar a gwamnatin. Haka ne ma yasa yake zarginsa da karkatar da wasu biliyoyin dalolin kuɗi akan cewa ya yi wani aiki ko kuma yana yin wani aiki da kuma ya zo shi Dauda Lawal Dare ya tabbatar akan ba haka yake ba. Dauda kowanne dai a tsakaninsu yana zargin juna, wannan yana cewa wannan bai ba, wannan yana cewa wannan ya aikata laifi, wannan kuma yana cewa yana mulki ba bisa ƙa'ida ba. Kowannensu dai suna ce ana adawa da juna sakamakon haka, sai dai wasu kuma mahukunta jihar sun ce ya kamata duk wannan abin da suke yi su ajiye wannan adawar da suke su ciyar da jihar tasu gaba, sakamakon shi yanzu tsohon gwamnan Matawallen Maradun shine ƙaramin minista na tsaro, shi kuma Dauda Lawal Dare shine gwamna. Ya ce ya kamata su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ceto jihar Zamfara sakamakon wani mawuyacin hali da ta faɗa na rashin tsaro a ƙasar. Ana nan dai ana ta kai ruwa rana tsakanin mabambanta ra'ayin su biyu, wannan yana sukan wannan adawa, shi ma wannan yana yi. A ɓari guda kuma in muka ƙetara jamhuriyar Nijar, za ku ji cewa satin da ya gabata ne dai shugaban ƙasar Nijar ɗin ya kai wa shugaban ƙasar Mali wato ziyara tun lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin Bazoum, wato Ibrahim Tchiani ya karɓi ragamar mulkin shugabancin ƙasar Nijar ɗin. Wannan ita ce ziyara ta farko da ya fara kaiwa ƙasar takwarar tasa ta Mali. Wato sun je sun tattauna batutuwa da dama har suka cimma wata matsaya akan kasuwanci, yadda ƙasashen nasu wanda suke mulkin soja za su haɓaka da tattalin arziki. Sun tattauna abubuwa da yawa dai masu muhimmanci. Nan ba da jimawa ba za su fito da abubuwan da suka tattauna ko kuma aka ce suka cimma. Kowane ɗan ƙasa Nijar zai fara hada-hada da su ma can wato Mali ɗin sakamakon garƙame wa ƙasar Nijar ɗin boda da aka yi. Suke ganin ya kamata su fito da wani salo ko wata siga da zai sassauta wa 'yan ƙasar da suke wannan mawuyacin hali sakamakon an rufe musu boda. Al'ummar ƙasar Nijar suna ta farin ciki da jin wannan labari da suka ji na cewa za a buɗe wasu bodoji da aka rufe wa ƙasar Nijar ɗin. Za mu kawo muku ci gaban labarin nan ba da jimawa ba. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha tamu mai albarka wato Mahaƙa TV, ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.